Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya halarci bikin taron tunawa da 'yan mazan jiya, wanda kuma shine na ƙarshe da shugaban ƙasar zai halarta a matsayin shugaba. Kamfanin man Najeriya NNPC ya ce zai fara haƙar mai a jihar Nasarawa cikin watan Maris mai zuwa. A ƙetare zuwa yanzu akalla mutane 67 aka tabbatar sun mutu sakamakon haɗarin wani jirgin sama ɗauke da mutane 72 a ƙasar Nepal. To ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Kuna dama kallon mu ta shafin mu na YouTube ko kuma Facebook a SNN Hausa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halarci bikin taron tunawa da 'yan mazan jiya, wanda kuma shine na ƙarshe da shugaban ƙasar zai halarta a matsayinsa na shugaban ƙasa, kuma babban kwamandar rundunar tsaro na ƙasar. A wata sanarwa da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan kafofin yaɗa labarai Bashir Shehu ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce wannan ne karo na takwas kuma na ƙarshe da Buhari ke halartar wannan biki a matsayinsa na shugaban ƙasa. Daga cikin waɗanda suka halarci bikin wanda aka gudanar a Abuja sun haɗar da mataimakin shugaban ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo da shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawal da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da babban alƙalin alƙalai mai shari'a Olukayode Ariwoola da sauran manyan jami'an gwamnati. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya ce zai fara haƙar mai a jihar Nasarawa cikin watan Maris mai zuwa, karan farko da aka gano irin wannan albarkar ƙasa a jihar. Matakin gano rijiyar man a Nasarawa dai ya zo ne a ci gaba da yunkurin da kamfanin man ke yi domin lalubo sauran sassan ƙasar nan masu irin wannan albarkatun ƙarƙashin ƙasa a nan Najeriya. Da yake karɓar tawagar wakilan al'ummar jihar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Sule, shugaban kamfanin Alhaji Mele Kyari ya bayar da tabbacin fara aikin haƙar man cikin watan jibi. Daga can jihar Neja kuwa, rahotanni sun ce 'yan sanda sun kashe 'yan bindiga huɗu tare da kama wasu mutane bakwai da ake zargi da satar mutane. Sanarwar kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ta ce an kama mutanen bakwai bisa laifin fasakwauri da ikirarin fashi da makami. Sanarwar ta ƙara da cewa an samu kiran gaggawa ne daga ƙauyen Maje ta yankin ƙaramar hukumar Nasko Magama, inda wasu da ake zargin 'yan fashi da makami ne ke ƙoƙarin kutsawa wani gida. A ƙetare zuwa yanzu akalla mutane 67 aka tabbatar sun mutu sakamakon haɗarin wani jirgin saman fasinja ɗauke da mutane 72 a ƙasar Nepal. Rahotanni sun ce hatsarin shine mafi muni a ƙasar a cikin shekaru 30. Bayanai sun ce jirgin ya faɗi ne tsakanin tsoho da sabon filin jirgin sama na Pokhara da ke tsakiyar ƙasar ta Nepal, kuma nan take ya kama da wuta yayin da har yanzu jami'an agaji ke ci gaba da aikin ceto. To ƙarshen labaran kenan a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, amma Wakili Shanono.